Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam na shirya kuma zan gabatar. To, a tare da ni akwai abokiyar aiki na Malama Yasira Shitu, sai kuma shirin da Allah ya azurta shi da baƙuncin Malama Ruqayya Muhammad Awwal. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, shirin akan abin da za mu tattauna dai yau shine wani abu ne da yake faruwa a ciki game da mata da yawa, inda suka mai da hankali akan al'amarin. Wannan al'amari kuwa shine al'amarin yadda suke amfani da wayoyinsu na hannu mata. Yawanci za ka ga abubuwan da suke amfani da shi ba wanda zai kawo musu ci gaba ne ba. Masalan kamar idan ka je gurin masu caji, abin da za ka gani idan wayoyi manya ne, za ka ga ana ta tura fina-finai, fina-finai, fina-finai. Idan kuma ƙananun wayoyi ne, za ka ga abin da ake ta sanya musu wayannan littattafan Hausa, littattafan Hausa. To sai nake ganin me isa mata ba za su yi amfani da wayannan wayoyin nasu na hannu ba gurin koyon abubuwa da dama, kamar girke-girke, kamar ilmantarwa, za su koyi ilimi a ciki da makamantansu. To shine za mu tattauna da wayannan malamai mu ji wane shawarwari za su ba da, ko kuma farko ma me yake kawo matan suka karkata ɓangaren nishaɗi kaɗai. Zan fara da Malama Ruqayya Muhammad Awwal. Malama Ruqayya, ya kike ganin mata a yau, shin ya suke amfani da wayoyinsu na hannu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin la dallin wala mudillin. Waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Ashababana la taghdabu. Ashababana isma'u wa'u. اسمعوا مني الوصية والعتاب. هذه الهاتف الجوال لها مصالح ومفاسد، كما سنتكلم اليوم بإذن الرحمن حولها. كأني ما سلمت إليكم. نعم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. In muka duba rayuwarmu a yau, za mu ga cewa waya asalin an yi waya ne dama don ta zama halaka ga al'umma ta wani gefen, ta wani gefen kuma don ta zama yassara al'amura ga al'umma. Amma aslan akwai gazul fikira a cikinta. Me ake nufi da gazul fikiri? Shine a kauda tunanin mutum ga abin da ya fi cancanta a gare shi zuwa ga abin da bai dace da shi ba. Ita waya idan muka ɗauke ta a gefen da ya dace mu al'ummar musulmai mu ɗauke ta, hanya ce mai matuƙar muhimmanci wadda za ta taimake mu a cikin addinin mu ta kowane gefe. Musamman a rayuwar da muke cikinta a yau. Muna cikin rayuwa ne ta technology wanda rayuwa ta samu taƙaddum, akwai ci gaba ta gefe daban-daban. Yanzu rayuwar da muke ciki, muna cikin wani jawwi ne wanda ka fita ka je wani waje ɗaukan ilimi ana ganin shi ma kaman ƙauyanci ne ga waɗanda suka ci gaba a wasu wajajen. Sabida kana zaune, kina zaune a gidanki, yanzu Allah ya tausaya miki, ya yassare miki yawo kullum akan titi ta gefuna daban-daban, ki tafi kina tafiyan da la'alla bata dace ba, da shigar da bata dace ba da makamantansu. Sai Allah ya azurta ki da wata ala a cikin gidanki, a ɗakinki, a kusa da ke, a hannunki, wadda zaki iya amfani da ita domin ki taimaki rayuwarki, ki koya tarbiyyar da zaki ba ma 'ya'yanki in kin bi hanya mai kyau, sannan ya zaki zauna da mai gidanki cikin zaman lafiya, ya zaki zauna da maƙotanki, ya za a yi ki tsare haƙƙoƙin da Allah ta'ala ya ɗora miki. To ta ina ne zaki iya amfana da wa'innan kuma alhalin haya ita waya gaba ɗayanta muna ganin ta kamar hatsari ce a rayuwar mu a yau? Alhamdulillah, akwai hanyoyi daban-daban, 'yar uwa, wanda zaki iya amfani da su domin ki gyara rayuwarki da tarbiyyarki da ta 'ya'yanki da duk waɗanda ke kewaye da ke, kai da al'umma baki ɗaya. Akwai programs da yawa da ake gabatar da su.
A cikin TV daga farko, a cikin waya daga farko, zan iya cewa wannan program ɗin da muke ciki a yau shi ma hanya ce da take watsa ilimi da tarbiyya da akhlaq na addini da kuma gyare-gyaren halaye da ɗabi'u da mujtama baki ɗaya. Ɗaya daga ciki kenan. Na biyu, da kin shiga gefen da kika karkata, gefen da zaki dinga gani a cikin wayanki. Idan kin saba kalle-kallen banza, to duk inda kika shiga, la'alla Facebook ne, zaki ga irin su ne suke following ɗinki. So su zaki dinga gani ana wawwatso miki. In mutanen kirki kike mu'amala da su, to zaki ga su suke ta bayyana a wayanki, kuma zaki ta ganin abubuwa na alkhairi masu mahimmanci suna fito miki wanda zaki amfana da su fiye da ki kama gefen da ba na alkhairi ba. Sannan akwai hanyoyi, akwai karatuttuka da yawa da malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, suke gabatarwa online, wa'inda yanzu karatu ko me kike so zaki iya koyan shi a cikin waya kuma cikin sauƙi, kuma ki amfana fiye da la'alla ma in kika je makaranta la'alla ba za ki fahimta haka ba. Wannan tabbas na gani, na tabbatar, kuma na amfana da shi. Ta yaya ta waya zaki ɗauki ilimin da la'alla a makaranta ba za ki iya samun shi ba? Na'am, zan baki amsa da cewa tabbas haka za ta iya kasancewa, domin in kika je makaranta la'alla bacci zai iya kwasan ki, ana karatun gyangyaɗi, tunda ƙila sai da kika gama gajiya kika yi lilis a aiki kika tashi, tunda kika tashi kina ta bige-bige, haɗa wancan a haɗa da wancan, hidiman yara da makamantansu, kina gamawa kika tafi makaranta. Yar uwa, da kika isa gida makaranta me zai faru? Kin ɗan zauna, dole bacci ya zo ki huta. Kin ga malami la'alla na karatu, ke ma kin bi wata kwanar daban. To yanzu alhamdulillah Allah ya azurta ki da abin da kina zaune a gida in kika saisaita rayuwarki da shi zaki amfana. Waya, kina da wayan nan taki ta zamani irin ta hannun malama, da kin ɗan sa ƴar datan ki, ba sai kin ɗibe ta da zafi ba, ki sa madaidaiciya. Kai, yanzu rayuwar ma har da stack, akwai wani app stack, in ka saka shi ma baka da kuɗin sa data, zai taimake ki ta wasu gefen daban-daban. Da kin buɗe kika connecting ɗin shi zai miki amfani. Ko baki sa data ba, kika shiga gefen da ake karatuttuka, za ki ga karatuttukan malamai, manyan malamai suna shiga suna karatu, ana karatuttuka daban-daban. Mu ma irin mu masu karambani duk ana ɗan tattaɓawa, duk za ku ga abubuwa masu muhimmanci. Akwai programs da yawa wa'inda in aka shiga za ki ga cewa in kina so ne malami sanda yake yi kina yi, za ki shiga za ki yi. Idan kina son ya gama ne ki saurara, akwai su za ki gani. In ma wanda abubuwa ne an riga an yi recording ɗin su tuntuni, za ki shiga za ki downloading ɗin su, ko za ki buɗe ki kunna, ko kuma an ma yayyanka su cikin sauƙi, an baki gaɓoɓi masu muhimmanci a tare da ke, za ki shiga za ki buɗe za ki duba, kuma za ki ji, za ki ilmanci, za ki amfana. Amma in kika kama hanyar banza, ƴar uwa, halaka ce, musiba ce, kuma sai dai mu ce miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wasifa ta yi girma a ki, domin abin da zaki dinga gani a wayoyinki tabbas kika mutu da su, ke da rahama sai dai kiga ana shiga. Musamman matasan mu a yau, wallahi abin akwai tashin hankali. Kuma akwai, ni ina kasa ba kaddara a yanzu ɗin nan kafin in taho na ga abin da waya wallahi sai da hankali na ya tashi, kuma sai da abin ya taɓa zuciya na, na tabbatar da cewa yanzu rayuwar da muke ciki sai dai mu ta ma ƴaƴan mu addu'a, kuma mu ɗora su akan imani da tauhidi, su tabbatar da ko ba mai ganin su Allah yana ganin su. In kin je kin ɓoye kin kalli abin da bai dace ki kalla ba, akwai raqib da atid suna nan. Ranar da za a ce miki iqra kitabaka kafa bi nafsiki al-yawma alayki hasiba, ga littafin ki an baki a hannunki, ki karanta da kanki, ke da kanki ya isa ki ma kanki hisabi, ba sai kin jira an ce ga makomanki ba, saboda abin da kika aikata ya bayyana. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafin bai barin wani abu, babba ne ko ƙarami, face sai ya ƙididdige shi a ciki, kuma za ki gan shi, kuma za a miki muhasaba a kan shi. Sannan manzo sallam ya gaya mana hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku da kanku ku zauna kuma kanku hisabi kafin ran da Allah ta'ala zai tsare ku ya muku hisabi. Kenan inda mun san wa'innan abubuwan, ba za ki laɓe wani waje ki abin da bai dace ba. Yan uwa, ina kan magana kan maslaha ne, ba mu je mafsada ba tukunna. Daga cikin masalihul jawwal akwai programs na karatu, akwai karatuttukan da ake yi online. Daga cikin su zan iya baku, akwai zuwan Alƙawarir. Akwai zuwan Alƙawarir, duk wanda ya shiga Telegram yayi downloading ɗin shi zai gan shi, Alƙawarir. Ana yin karatuttuka masu muhimmanci. Mu'assis ɗin shi shine malamin mu Sheikh Yusha Alhanafi, yana gabatar da karatuttuka shi da kan kanshi, akwai ɗaliban shi suna gabatar da karatuttuka daban-daban. Akwai littattafai na aƙida, na tauhidi, na gyaran tarbiyya.
Iyaye da 'ya'ya gaba ɗaya, domin faƙidu shay'u la yu'ti, duk wanda bai da shi ba zai iya bayarwa ba. 'Yar uwa, ki koya tarbiyya ma kanki kafin ke ki iya ba ma 'ya'yanki. In muka kalla, mu kanmu ba mu da tarbiyyar da za mu iya ba ma 'ya'yanmu a rayuwar da muke ciki a yau. Mu kanmu tarbiyyar bata ratsa mu ba, ballantana har mu iya ba ma wani. Wanda bai da shi bai iya bayarwa. 'Yar uwa, ki yi ƙoƙari ki gyara halinki da ɗabi'unki. Idonki kar ki yadda a wayanki ya kai ga kallon abin da bai dace ba, hannunki kar ki yadda ya latsa inda bai dace ba. Ki shiga da hannunki inda zai miki amfani. Karatuttukan nan, kamar yadda na kawo, akwai zauren Alƙawarir, akwai Amal Foundation, ita ma tana gabatar da karatuttukanta na karatuttuka daban-daban. Akwai Nasa'i, duk sati ana gayyato malamai suna zuwa suna program, suna gabatarwa, suna faɗakarwa, suna ba da tarbiyya, suna gyaran akhlaq, suna ba da ilimummuka na karatu wanda la'alla kina zaune a gida in baki san wa'innan abubuwan ba, ba za ki amfana da su ba, sai kin shiga kin binkita za ki samu. Akwai Walidain Islamic Academy, su ma har wa yau akwai karatuttuka, free ne, ba kuɗi ake biya ba, kyauta ake ba da wa'innan karatun, kawai zaki joining ne shikenan. Ƴan uwa, mu dage, akwai karatuttuka daban-daban wanda ake yi, kuma a maida hankali a amfana da gefen amfani, gefen da bai da amfani ko ban ambace su ba, na san insha Allah mun san su, za mu guje musu.
Na'am, to malama, bari mu koma ɓangaren Malama Yasira. Malama Yasira, mu ɗauka wa'annan su ba suna lallatsa wayoyin su shiga wasu gurare ne irin na ɓarnace-ɓarnace ba da fasadi ba, a'a, su wayannan fina-finai ake turo musu na nishaɗi, su suke zuwa a tura musu fina-finai na nishaɗi ko kuma a saka musu littattafan Hausa su dinga ji. Ke ko me zaki ce a wannan ɓangaren?
To, gaskiya kan malama, akwai irin wa'innan abubuwan da yawa wanda da yawa matan aure da 'yan mata sun faɗa a cikin wannan al'amari na kalle-kallen fina-finai da kuma jin littattafai. Wata ma za ki ga tana tafiya a hanya, amma wayarta tana kunne ta maƙale ta a Me take ji?
Sosai kam.
Littafi. Tana gida tana aiki, wayarta tana kunnenta, me take ji? Littafi. Duk wani abubuwa da zaki ga tana yi na rayuwarta, yawanci da wannan wayan a maƙale a kunnenta tana jin littafi. Kafin ma a samu, saboda shi kallon ma sai an samu lokaci an zauna. Shi ko wannan ko da ma ba a zauna ba, to fa za a ringa yawo ana yi ana jin wannan. Ƴan uwa da yawa sukan mance da cewa ma me Allah ya aiko su yi a duniya. Ko kuma ba su san me suka zo yi ba ne. Shi rayuwar duniya da yawa mutane su sani ba Allah ya aiko mu kara zube ba ne, sai da ya ce ya aiko mana da manzo. Saboda me? Saboda shi addinin Musulunci ba shashashan addini ba ne, ba kuma wawan addini ba ne, ba kuma jahilin addini ba ne. Duk wanda yake cikin addinin Musulunci, to kan shi a waye yake, idon shi a buɗe yake, da sanin cewa me zan yi ko me zan aikata. To amma so da yawa abin da yake ban mamaki, abin daga gida yake farawa. Iyayen namu ne ba su san wannan ba ko kuma menene. Za ki ga kai kanka baka ma kanka faɗa ba, ballantana ka ma ɗanka faɗa.
Sosai fa.
Gashi kina kallo yarki tana yi, kin kasa yi mata faɗa. Wata abun mamaki samu uwar ce ma take yi, za ki ga uwa ta girma, wata shekarunta ma sun ja, amma abun mamaki tana nan tana sauraron wa'innan littattafan na shirme, tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, saboda ba karatun Alƙur'ani ba ne, ba kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne.
Ce ɗan samun in
Wani abubuwa ne ƙirƙirarrun maganganu wa'inda kwata-kwata ba a yi su ba, babu su, sai a ƙirƙiro, sai a rubuta shi kenan, sai kuma a raja'a a kai. Kiga gaba ɗaya al'umma ta raja'a akan wannan abin na ƙirƙira. Da kike jin wannan abin, me kike samu? Lada nawa kike samu? Babu lada, babu la'ada malama. Hakan nan zaki ga mutum ya ɓata lokacin shi, bayan mun san cewa mu manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mana, ya kuma tsara mana da dukkan yadda za mu yi rayuwar mu tun daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa ranar da zai mutu. Ba a bar mu kara zube ba, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga komai da za ka yi, an riga an ƙididdige maka kuma an tsara maka yanda za ka yi rayuwarka. Za ki shiga gida ne, za ki yi addu'a shiga gida. Za ki fito daga gida ne, ga addu'a fita daga gida. Za ki shiga banɗaki ne, addu'a fita shiga banɗaki. Za ki fito ne, za ki yi addu'a fita. Kaya wannan tufafi za ki sa, aka ce ki addu'a, in za ki cire ki addu'a. Kenan ba mu da wani lokaci ma da za mu tsaya mana irin wa'innan abubuwan. Tunda menene, komai namu mu a tsare yake, a ƙididdige yake. Kwanciya za ki bacci, Ga addu'ar da zaki in kin farka daga bacci, gashi zaki addu'a. In kin tashi, ko da yaushe fa mu akwai abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo mana da su, an kuma nuna mana, kuma an karantar da mu, kuma mun sani, amma ban sani ban mantuwa ne ko kuma sharrin shaiɗan, kamar yadda ake yawan faɗa. Idan wani abu ya faru zaki ji an ce sharrin shaiɗan. Ina jin ko sharrin shaiɗan ɗin ne ko kuma mantuwa ne yake sawa sai kiga an shagala gaba ɗaya an mance da karatun Alƙur'ani, wanda duk lokacin da kika karanta lada zaki samu. Sai a mance da wannan karatun na Alƙur'ani, a mance da hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ki manta da rayuwarki da Allah ya kawo ki duniya domin ki yi ne ki samu rabauta ranar tashin alƙiyama. Sai a buge a wannan littattafan, jin littattafai dai, kalle-kalle, baki da lokaci. Wata abincin ta ta ɗora, ga abinci can ya ƙone, tana zaune tana jin littattafai, ko kuma tana zaune tana kallo. Abincin ta fa zai ƙone, sai dai in ta ji ƙaurin ya riga ya baɗa a gida, sai ki ganta da gudu ta tashi ta tafi. A haka wata bata yi tarbiyyar 'ya'ya ba, ga 'ya'yanki a gaban ki, lokacin makaranta zai yi har ya wuce, tana can ta sa waya a gaba tana ta kallo, bata ma san ma lokacin makarantar 'ya'yanta yayi, ga can ma har ya wuce ba. To ke uwa baki tarbiyyanci kanki, kina ba kanki tarbiyya ba, ta ya za a yi ki ba 'ya'yanki tarbiyya? Ba zai taɓa yiwuwa. Ke baki tarbiyya, baki tarbiyyar kanki ba, ki ba wani tarbiyya, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Saboda haka ina jan hankalin ƴan uwanmu mata, ya kamata wannan abin da suke yi su rage shi. Maganan kallo na waya, kamar yadda malama ta faɗa, idan kina so ki kallo na waya, akwai abubuwa da yawa wanda zaki kalla wanda zaki samu natsuwa da kwanciyar hankali, to sannan a tunatar da ke abin da kika manta, sannan a fahimtar da ke abin da baki sani ba. To kenan can ya kamata ki shiga domin ki amfanar da rayuwarki da kuma ta ƴaƴanki da wani ma sauran al'umma ma gaba ɗaya. So in kika je kika gyara kanki, to zaki iya gyara wani, zaki iya ba ma wani wannan karatun da kika ji kika koya, ke ma ki ba wani, wani ilimi ne kin faɗa kin samu, ke ma bari ki ma wani ya samu. To amma abin in kika tsaya akan shiririta, to baki samu komai ba.
To Haka yake, Malama Ruƙayya.
Me zaki samu ma wani?
Wani jan hankali zaki ga mata cewa wannan kallace-kallacen da suke yi su rage, su juyar da shi mana wajen koyon sana'a da koyon da za a yi girki? Sai ki sha mamaki sai a ma yarinya aure bata iya girki ba.
Sosai fa.
Ki gani, sannan ga sana'o'i iri-iri da mutum zai iya ƙaru. Mata duk ba su mai da hankali akai. Malama, a yi mana jan hankali.
To bismillah, abin da zan ce a wannan gefen shine, ƴan uwana mata da ma matasa maza da matan duka, mu dage a cikin yanzu a wayan nan tamu da muke amfani da ita, wallahi ba abin da ba a koyarwa, malama. Kin ga ɗinki? Wallahi malama, zaki koyi ɗinki tun daga farko, komai da komai.
Masha Allah.
Ina da tabbaci akan wannan. Akwai wata aminiya ta, ƴar uwata, wallahi malama, tun da muka tashi, ni alhamdulillah na je na koyi ɗinki, amma ita ba yanda ba a yi ita sana'ar hannu bata iya komai ba. Amma yau da gobe da jarabawar rayuwa ya same ta, wallahi yanzu malama, ɗinkin da za ta yi ni ba zan iya yi ba.
Masha Allah, kuma a waya.
Ɗinki, komai da kika sani, abin har mamaki yake bani. Me ya kawo haka? Ta tsinci kanta a jarabawa, sai ta hango cewa ya za a yi ta taimaki rayuwarta ta fita, saboda duk ci gaban rayuwa yana zuwa ne bayan jarabawa. Duk wanda kika ga ya zama wani abu, to yawanci in kika kalla cewa sun samu jarabawa ne, sanadiyyan jarabawan sai mai hankali mai rabo sai ya faɗaka da jarabawan, sai ya ga me zai yi ya taimaki rayuwar shi. Asalin ci gaba daga jarabawa yake farawa. To ta hanyar wayan nan, ƴar uwa, ki shiga abubuwa ana koyar da, akwai abubuwan nan su haɗe-haɗen kayan chemicals ɗin nan da ake yi, malama. Wallahi ta waya zaki shiga, ki da kin sa abin da kike so, kina shiga za su miki downloading ɗin abin da kike buƙata, a baki shi ɗaya bayan ɗaya, a koyar da ke ya zaki ki haɗa shi. Kin ga gefen sana'o'i kenan. Zaki koyi ɗinki ta waya, yanka da komai, ke har da measurement za a koya miki yanda ake fitarwa komai, a gaya miki ki fitar da kaza, inci kaza kaza, ki sa kaza, in yaro age ɗin shi kaza ne, ga yanda zaki bashi measurement, idan rigar kina son ta kai kaza, ga measurement. Komai da kika sani malama, in kina so ki jarraba zaki gani insha Allah. Akwai gefen girke-girke. Girki kala-kala, ƴar uwa, za a koya miki ta gefen wayan nan. A rayuwar mu mun tashi la'alla iyayen mu in ba su da ƙarfi ba kowane girki za mu kalla ba. Ƴar uwa, baki ƙila yanzu in ba daman ma gaba baki san me Allah zai kawo ba. In kuma da daman, ya za a yi ki ga cewa kina improving kanki, kina samun ci gaba. Ke in ma a ma situation ɗinki, kowane hali kike, komai akwai daidai da kai, sai dai in kai ka mai da kanka baya. Ko me Allah ya maka shi daidai da kai ne. So a girke-girken ma ba kullum, a misali masara ce an kawo miki, ki shiga waya Ki rubuta, ki searching masara da me da me zan iya yi da ita, sai ki sha mamaki. Za a kawo miki girke-girke har wanda ƙwaƙwalwarki la'alla ta manta da shi ko baki ma taɓa tunani akan shi ba. In ina so in dafa abu kaza, ya za a yi in dafa? Wallahi ki shiga wannan ki da kin yi searching za a baki amsan second 1, minti 1 yayi yawa, amsa ta iso gare ki. Yar uwa, da hanyoyin nan kika bi bai fi miki alkhairi ba fiye da la'alla tuwo ma baki san ya za a ki dafa shi da kyau ba. In ma kin iya dafa, baki dafawan da kyau, don kin bi hanyar da bata dace da ke ba, kin kama aikin banza, kin cinye lokacin ki, baki je kin yi abin da ya dace ba, kin ɗaura sanwan kin bata ta ƙone saboda kina kalle kallon da ba su dace da ke ba, wanda da za a ɗauka ki a ɗauki abin da kike kallo a kafa ma duniya a ce ku zo kalla wance ƴan wance ga abin da take kallo. La'alla in aka ce ki fito ƙofar ɗakin ki, ba za ki kuma fitowa ba. To wace hasara ta same ki? Kin manta in kin ɓoye Allah baki isa ki ɓoye mishi ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk inda kuka shiga kuka ɓoye, shi kuma Allah yana nan ya san abin da kuke aikata, kuma zai muku hukunci akan wannan abin da kuka ɓoye, domin la yakhfa alaihi shay. Ba wani abu da yake ɓoyen ma Allah subhanahu ta'ala a sama ne ko a cikin ƙasan ƙasa. Duk inda bawa ya shiga ya ɓoye, Allah yana kallo. Wa sawfa yuhasibukum bima tashhadun. Da sannu zai muku sakayya, zai muku hukunci akan ababen da kuke kallo da idanuwanku. Ƴan uwa, ido amana ne, hannu amana ne, ƙafa amana ce. Duk wata gaɓa ta jiki da Allah ta'ala ya baka a jikinka guda 360, dukkanin wa'innan gaɓɓan za su yi shaida a gare mu ranar alƙiyama. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa arjuluhum ko bima kanu yasna'un. Ranar da Allah ta'ala zai tambaya dukkan gaɓɓan nan, hatta kai ɗan adam, ka ce lima shahidtum alaina, me yasa kuke shaida a kaina ne? Su da kansu za su baka amsa, ba sai sun ɓata lokaci ko ka jira wani ya baka ba. Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay wa huwa allazi khalaqakum awwala marra. Allah nan da ya halicce ku tun farkon ba ku wa'innan gaban da mu da muke magana da kanmu, shi ya halicce mu, shi ya ba mu damar mu magana. Saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye amanan da Allah ta'ala ya ba mu ta kan kanmu, ta tarbiyyar mu, ta rayuwar mu, ta zuri'an da Allah ya ba mu. Zuri'a ƴaƴa ne, ƙanne ne, maƙota ne, ƴan uwa ne, da duk al'umma, duk wa'inda kike rayuwa da su amana ne a gare ki. Za a tambaye ki akan su ƴar uwa, hanyar me kika bi? Ƴaƴa nawa kika koya ma kalle kallon banza? Ƴaƴa nawa ka koya ma wa sa waƙoƙi a cika gida da jin waƙan banza? Malama, yara kiga wallahi malama, yanzu in kiga mace wata wallahi sai ki ɗauka ta samu matsala ne, sai kin lura da kyau ashe aikin banza take yi. Kiga mace tana wani yamutsi yamutsi, tana hauka, kuma wai tana wai snap ko tana ɗaukan kanta ne kuma za ta watsa ma duniya ne. Aljununu fununun. Wannan wa haza nau'un min aljunun, wallahi daga cikin hauka ne, dan mai lafiyayyen hankali ba zai yi wannan ba. Da kin ga kina cikin su, to ƴar uwa ki tambaye kanki, ƙwaƙwalwarki ta fara samun matsala, ki san ta ina zaki gyara. Ki san ta ina zaki gyara. Gyaran zai zo ta kowane gefe ne. Farko ki gyara imaninki, don in imani ya samu matsala komai zai iya lalacewa. Da zarar mutum a cikin imanin shi ya samu matsala, to wallahi komai ya sukurkuce, sai dai addu'a. Wannan wayan ta zama musiba ga wasu da yawa. Mu dai kam alhamdulillah, alkhairi ce ta wani gefen da yawa. Alkhairanta mu a wajen mu masha Allah ya fi sharrinta, domin tana isar da saƙonni, daga cikin saƙonnin akwai wannan daga ciki, alhamdulillah. Amma fa da yawa yawan mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya gyara tunaninmu da zukatanmu, ya daidaita mu cikin bayi na ƙwarai, gyararru, shiryayyu, ya gyara mana imanin mu, kuma ya sa mu fuskanci wayan nan ta gefen alkhairi, duk inda sharri yake mu nisance shi, domin jarabawa ce mai girma.
Ƙwarai da gaske. Malama Yasira, wani irin tasiri kike ganin wannan al'amari na mata su zauna ba koyon sana'a, ba koyon girke-girke, kawai abin da suka tasa kallon fina-finai, to wani tasiri zai samar a al'adance da kuma a addinance?
To haƙiƙa wannan abu ya haifar da abubuwa da yawa, malama. A kuma ta kowane ɓangare. Idan na ce ta kowane gefe, ina nufin wannan kalle-kallen da shirman da mata suka ɗaukan ma kansu da shashanci, to ya haifar da ɓanna zan ce a cikin al'umma sosai. Abin da yasa ko nace ya haifar da ɓanna, na farko an baki dama baki amfani da damar da Allah ya baki.
Sosai.
Allah ya baki hannu, ya baki ƙafa, ya baki ido, ya baki kunne, ya baki rai da lafiya da dukkan abubuwan da zaki iya sarrafawa. Baki ƙoƙari kin sarrafa ba, wayan nan da aka baki baki ƙoƙari kin yi wani abin da zai amfanar da ke ba, baki ƙoƙari kin yi abin da zai amfanar da ƴaƴanki ba, baki koyi komai ba, ba sana'a, ba ilimin, ba komai. To daga ƙarshe nadama ce take biyo baya. Dan dama ita da na sani an ce ƙeya ce daga baya take.
Haka.
Lokacin da kika shiririce, zaki ga lokacin da mace ta shiririce akan wannan kalle-kallen wayan da saurare-sauraren shirman, bata tattala ma kanta komai ba a rayuwarta ta duniya da ƴaƴanta. To abin da yake ban kusan haushi da kuma damuwa, zaki ga daidai lokacin tana da wani ne wanda yake ɗaukan ɗawainiyarta da ta ƴaƴan. Da zaran an ce ta zauna akan wannan shirman, an samu shi wannan da yake ɗaukar ɗawainiyarta da ƴaƴan ya goce, to a daidai wannan lokacin, malama, a daidai wannan lokacin zaki ga nadama ta. Saboda na farko bata yi ilimi ba. Ballantana ta je ta ce to ina da wani abin da zan iya yi ko kuma zan iya badawa na ilimi, bari in je ɓangare kaza in ɗan taimaka ma kaina, in taimaka ma ƴaƴana, ko in taimaka ma wasu al'umma. Na biyu, bata iya sana'a ba, ballantana ta ce to bari ta sana'a ta ɗan juya taro ya koma sisi domin ta taimaki kanta ko ta taimaki ƴaƴanta. Daga ƙarshe zaki ga da ita da ƴaƴan, wato rayuwarsu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata idan aka barta, wani ne yake ɗaukar ɗawainiyarta. Zaki ga daidai lokacin da shi wannan ɗin ya yanke wanda yake ɗaukar ɗawainiyarta, mai yiwuwa Allah ya kawo mutuwa, an rabu ko wani abu, to sai ki ga gaba ɗaya gida ya lalace, ya hautsine, ya firgice, ba karatu ƴaƴa, saboda uwarsu bata yi karatun ba, ballantana ta koyar da su, kuma bata san ma ciwon karatun, ballantana ta ce bari in kai ƴaƴana makaranta su yi karatun. Sannan bata iya wata sana'a ba, ta tsaya ta ɓata lokacin, ta ɓata rayuwarta akan waya, akan kuma wani shiriritar rayuwar duniya. Sai ki ga lokacin bata iya sana'a, ballantana ta juya taro ya koma sisi ta taimaki ƴaƴan nan, ta taimaki kanta. To daga ƙarshe zaki ga ƙila ita ta koma shiririta, ƴaƴan sun koma je ki nan maƙota ki ci abinci, je ki nan maƙota. Daga haka daga haka, malama, sai ki ga ƙarshen ta wasu ne za su fara jan ƴaƴan suna lalata mata ƴaƴan.
Subhanallah.
Abun ma ban haushi, wata uwar da kanta ma sai ta tafi bata da sana'ar da za ta yi, tunda kawai tana da jikinta. To yanzu fa abu ya kai ya kawo, bari ta je ta ringa ba da jikinta, tana zuwa tana ciyar da kanta, tana ciyar da ƴaƴa. Kin ga abu ya koma wani
Inna lillahi.
To gaskiya malama, wannan abu yana kawo damuwa iri-iri a zamantakewa ta cikin gida. Saboda haka mata dai ina jan hankalinsu, ya kamata a koma na farko a fara neman ilimi. Domin da ilimi shine zai sa ki tsayu, ki gane wace ce ke, kuma rayuwarki za ta yi kyau duniya da lahira. Sannan abu na biyu, yana da kyau ki koyi sana'a ko da ko kina da mai ɗaukar ɗawainiyar ki. Domin da sana'an nan Allah ya taimake ki, za ki ga kina wani abu na rayuwarki, na 'ya'yanki, wanda ba lallai ba ne sai miji yayi, sannan kuma za ki iya alkhairi da wani abun da kike samu. Malama, ina ganin dai iya ɗan nasihan da zan ma mata kenan akan wannan.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kun dai ji shawarwarin da malamai suka ba da. To a madadin Malama Yasira Shitu, sai kuma baƙuwanmu Malama Ruƙayya Muhammad Awwal, sai kuma wanda ya ɗaukar mana shirin Abdulrashid Rabi'u Rigasa, sai kuma shugaba Oga Kwata-kwata Salisu Umar Salinga, sai kuma ni Mariya Alhassan Adam da na shirya na gabatar nake cewa sai Allah ya kai mu shiri na gaba.